A duk minti 2 a faɗin duniya, mace ɗaya na mutuwa a dalilin cutar kansar mahaifa.
A nan Najeriya, mata 30 ne, ciki har da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da matanmu da ma uwayenmu ake rasawa ta dalilin wannan cuta mai kisa.
Kansar mahaifa na kama ƙasar mahaifa kuma tana jefa mata fiye da miliyan 50 a Najeriya cikin haɗari daga lokacin da suka balaga har su kai shekara 65.
Kansar mahaifa ba ruwanta da yawan shekaru ko launin fata ko ƙabila ko kuma addini. Takan ɗauki kusan shekara 30 kafin ta gama bunƙasa.
Idan har cutar ta gama bunƙasa sannan aka gano ta, to masu ɗauke da ita kan mutu cikin shekara 5. Hakan ne yasa cutar ta zama ta ɗaya a cikin nau'ukan cutar kansa masu kashe mata 'yan shekara 15 zuwa 44 a Najeriya.
Amma ana iya hana kamuwa da cutar 100% idan har aka gano wanzuwar ƙwayar cutar da ke haddasa ta da wuri.
Ta hanyar yin gwajin da ake kira pap smear akai-akai da kuma rigakafin HPV.
Da yawa daga cikin matanmu suna da dama, mu ma muna da dama.
Saboda haka, mu ba da goyon baya ga matan da ke da muhimmanci a gare mu a yau ta hanyar:
Na ɗaya, ba su ƙwarin gwiwar neman ƙarin bayani game da cutar kansar mahaifa.
Na biyu, ilmantar da su game da haɗarin cutar.
Na uku, idan ta kama, kai su a yi masu gwajin pap smear.
Na huɗu, tabbatar da an yi wa 'ya'yanku mata masu tasowa allurar rigakafin HPV. Duk abin da ya shafi matan da muke tare da su ya shafi kowannenmu. Tantancewa a kan kari zai ceci mata da dama.